Ana shirin korar Maryam Labarina daga Kannywood. Mai Wushirya ya ga ta kansa kan rikicin bashi a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana fa ƙoƙari ko kuma ana ta kiraye-kiraye kan a zo a sallami Maryam Labarina daga masana'antar Kannywood, ganin abubuwan da ta jawo rikici a kwanakin nan. Maryam Labarina dai ta yi subul da baka inda ta bayyana wa duniya cewa ita ba za ta yi mijinta wanke-wanke da shara ba da sauran wasu abubuwan da ta bayyana, wanda hakan ne fa sa mutane da dama ransu ya ɓaci, suka yi alawade da abin da Maryam Labarina ta aikata. Wanda hakan ne fa saka Bana ya yi wani faifan bidiyo inda ya jawo hankalin hukumar tace fina-finai su Abba El Mustapha da kuma manya-manyan 'yan fim ɗin Hausa irin su Mandawari da Ali Nuhu da sauransu kan ya kamata a zo a sallami wannan yarinya saboda abin da take yi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na bane. Kin ga wanke wanke ba duty na bane.
It's not.
Girki ba duty na bane.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni.
Just leave the princess rest.
Provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects.
Jama'a, da farko da Allah, wannan yarinyar waye ne ya yi silan shigowar ta harkar fim? Ma'ana wani producer ne ko director ne ko actor ko crew member ko kuma a'a, waye ya yi hanyar da wannan baiwar Allah ta shigo Kannywood? To kun ga wannan ina kira ga Abba El Mustapha, kai ne chairman na Censor Board ship, ku ne shugabanni. Ina kira ga Ibrahim Mandawari, irin su Hamisu Iyan Tama, irin su Ali Nuhu, manya dai da suke masana'antar Kannywood waɗanda suke da hannu da shuni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba ku ɗau mataki akan wannan yarinyar ba, wallahi wallahi to ta dinga, ko na ce sun dinga rugurguza tarbiyyar matan aure kenan. Saboda abin nasu ma akwai baƙin ciki, su sun kasa auruwa, sannan sun zo sun kafa majalisa suna yin bidiyo domin su kashe auren mutane. Akwai wani da ya kira ni a Kamaru, na rantse da Allah idan na yi ƙarya Allah ya tsine min albarka, kuma zan tsaya a gaban Allah. Yana Kamaru ya kira ni a waya, yana Marwa ne ko ina, ya ce min ne, ya ce a kan sanadiyan bidiyon wannan yarinyar, ko na ce wa'yan nan yan ba zan, bai kamata ne zagi ba, wa'yan nan da yan kwaltan, sakamakon wannan hira da suke yi, wata ta yi wa mijinta yaji har an zo sakamakon wannan ya sake ta, kuma abokin shi ne. Kun gane ai? So ina kira ga malamai, ina kira ga 'yan fim, 'yan Kannywood manya, ku ɗau mataki akan wannan yarinyar. Yanzu dai kuna gani, ba ma ita ba, har da sauran gasu nan, gasu nan 'yan rainin wawa, 'yan kwalta. Dan Allah dan Annabi ku ji wata magana fa. Babarki, babarki haka ta yi wa ubanki. Sannan kuma kina gani kwanan nan akwai wata shugaban ƙasar ko Tanzania ce ko ina ne, ta yi magana, ta ce tana matsayinta na shugaban ƙasa a yanzu haka ita take wa mijinta girki, ita take wa mijinta wanke-wanke, ita take wa mijinta komai. Shugaban ƙasa fa ta wata ƙasa, balle ke, who are you? Ai tun da kika shigo Kannywood ma ke 'yar talakawa ce, 'yar matsiyata ce wallahi. Wace ce ke? Waye ubanki a Najeriya? Zaki fito kina mana rashin kunya haka? Kwanaki ma kika yi wata magana, kika saki layi, kika yi wata magana, aka yi ca a kanki. Me haka? Haba da Allah, gaskiya gaskiya ba zan ɓoye muku ba, na rantse da Allah 'yan Kannywood ku ɗau mataki akan wannan, don wannan ni dai kamar namiji ma nake ganin ta, ba wani abin sha'awa ma, ga ta nan kaman itace ne aka ɗaura wa zani. Me ma abin wani? Are you a beauty? Kyakkyawa ce ke? Wallahi ba kyakkyawa. Me a kai? Wato dama wasu sun faɗa suka ce akasari munanan mata sun fiye kauɗi da ji da kai wallahi. Dan na tabbata da kyakkyawa ce ke, ba za ki irin wannan maganganun ba. Nonsense. So kike ki ruguza mana al'adunmu, matanmu na Hausawa da muke lallabawa, raguwan tarbiyyansu kaɗan da muke maneji. So kike a fara rashin kunya ko? Kai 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 kai, zan shigo Kano ma saboda ke. Kwanan nan zan shigo Kano saboda ke.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Wushirya ya ga ta kansa kan rikicin bashi a masana'antar TikTok. Har ila yanzu dai wasu fayafayen bidiyoyin Mai Wushirya an bayyana su, inda aka ga Idris Mai Wushirya din ya yi maganganu da dama.
Kan wani yaro abokinsa wanda ake zarginsa da cinye kuɗin mutane. Lallai Idris Mai Wushiryan da ya bayyana hakan ne a faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda ya ce bai ji daɗi ba, sannan kuma abubuwan da suka faru kwata-kwata baya jin daɗinsu game da wannan rikici na bashi. To dai shi dai wannan abokin Idris Mai Wushirya shine ya fara tsokano Mai Wushirya tun bayan wani hirar da aka gudanar da gayan, inda yake bayyana wa duniya cewa Idris Mai Wushirya maƙaryaci ne da sauransu maganganu da suka ɓata Idris Mai Wushirya rai. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To dan uban babanka, kai da kake wannan magana da dubi ka gani, ka gani, ka ga haska masa ya gani. Bayan Allah kuma ku zama shaida, kun gani, kun gani, ga dino nan, haska masa, ka gani al'umma. To dan uban babanka, mu idan muka ce zaluntar al'umma za mu yadda mutane suka yarda da mu, wallahi tallahi sai mun fi ka samun riba. Ba zai yi ka baro Sokoto ba saboda kai tsinanne ne, ka dawo Kano kana yaudarar al'umma, kuma a ce ba ma 'yan bariki kake yaudara ba, inda za su tafi wata ƙasar zuwa neman arzikinsu, wai su kake yi wa zamba cikin aminci. Shine aka ce wai kai ba za ka magana ba, ka faɗa da wanda yake kamar mata maza. To ai ƙara ni in zauna in ɗaura zani ma, in na ga dama in kasa kasko, mutunci na na kare, ni nake sai da abina. Ka galli inda nake aiki, kaga gurin nan ba wani tsinanne ne ya kama na ba, ni na kama abina saboda in yi aiki na. Ka san nawa ake biyan wannan wanda na hasko maka ai yayi bidiyo ko? Ka san suwa yake yi wa bidiyo ko? To dan uban babanka, dan uwarka, ka tabbatar da ƙarshen ka ya zo. Wallahi sai ka biya su miliyan 6 su. Bayan su akwai mutane da suka dinga kira na sun fi nawa suna min DM ka cuce su. Ka je ka ga bidiyon da ka je ka yi na interview din da ake mutsiyaci tsinanne. Gashi nan yanzu nan haka yanzu aikin muke bamu kammala ba, gashi nan talla ne muke yi, gashi nan kuna gani, ga su nan abubuwa iri-iri, babu wanda ba ma yi. Mun kashe kuɗinmu, mun kashe lokacinmu, mu shine namu, ba ma zalunci. Ga wasu ma nan, su ma zan zo muku da bayanin su ɗaya bayan ɗaya, jama'a ku kalla. Ga kuma wasu a cikin wannan wancan duk gashi nan, mutsiyaci macuci dan Sakkwata ko. To ku gan shi dai makar tsinanne ne, ɓoyewa yake, yana saduwa da fuskan mutane, yana shiga da celebrity saboda a yadda da shi ci kuɗi. Shine har da zuwa gurin Daurawa. Ai sai na je gurin malam, tun da ka je gurin sa macuci ne kai, sai na je na ga masa yasa ka cire wannan hoton, ka mai da account ɗinka private tun yanzu. Wallahi ka biya miliyan 6 nan. Bayan nan kuma a zo a dasa da ragowar rigingimun mutane da ka cici musu. Ba zan in gwada wannan ku gani zai mun kyau. Riguna ne na mutunci. Daga wannan ba uwar gida ba ko uwar wace ce sai kin ka ƙarshen ta. Ka kace layukanka kamar ko ka daɗa sa layi wannan ɗinka a private. Macuci, azzalimi, mai cutan marayu kai wannan. Wallahi tallahi in ma akwai yadda yake zuwa gurin sa aka turo iyaye ko magana aure, ko in ma kuma yana da aure, wallahi ku gaggawar raba shi da haram yake ciyar da matansa. In kuma budurwa ce aka tsaye da magana, to da haram zai auro ta, tsinanne ne, da haram yake ciyar da iyayensa. Sai ka fito da kuɗin nan fa, ka ba su kuɗin su fa, sai ka fito da kuɗi, ka ji kunya a sarare tsinanne, ka rasa wa'inda zaka dinga cuta sai mata wa'inda suke zuwa suna neman kuɗi a Saudiya. Kai dan Sakwata, Allah ya tsine maka. Ka ce za ka iya, to ya ka ja baki kai shiru? Me yi maka interview ya tsaya ne? La'ananne, watsatse, tambaɗaɗɗe, gajiyayye, tsinanne. So ɗaya taɓa zuwa Qatar, sai yake taiwa mutane packaging da wannan, suna amfani da wannan, su kuma dabbobi suna tura masa kuɗi. Da kun ga mutum ya kafe wani tsinannen ɗan jirgi na roba a saman benci, ya ɗora kwamfuta yana jujjuya fasfunan mutane, sai ku dinga ɗauka kuɗi kuna tura musu. Ku san ejoji tsinannu ne a kaso 100, ejen 99 duk mutsiyata ne, 'ya'yan haram ne, babu irin kes ɗin da ba mi da su. Kai ni fa sai da na sa fa ejen ya ɗaga hannu a duniya yana dama haihuwa uwarsa. To ni ko taya ba zan bari kuma yanzu dan Sakwata shi ma ya maimaita wannan ba. Wallahi sai ka biya kuɗin mutane, shege ɗan haram, shege tsinanne, la'ananne, watsatse. Ka ce za ka iya, to kuma sai ka ja baki kai shiru. Ai ka bata ka fito a ci gaba da fesa wa kurasa kuli, tsinanne, la'ananne. Kuma wallahi sai ka biya kuɗi fa, na fa maimaita maka na faɗa, shege tsinanne.